Wala hudan wala kitabin munir. A cikin mutane har yanzu akwai man yujadilu, wanda suke jayayya da malamai, wa suna riƙe da ƙarya suna jayayya da gaskiya. Wa nasu man yujadilu billahi bighairi ilmin wala hudan, babu ilimi, wala hudan, ba shiriya, wala kitabin munirin, babu ko littafin da yake haska musu cikin jayayyarsu. Wa inna shayatin, shaydanu ne kawai suke musu wahayi yadda za su yi jayayya da masu gaskiya. Kaga mutum bai haddace Alqur'ani ba, bai haddace hadisai ba, bai haddace waɗansu hukunce-hukunce na sahabbai ba, bai haddace waɗansu abubuwa na hadisan manzon Allah, sunnoninsa, kauli, sunnoni na aqwal ko na af'al ko na taqrirat ba, amma ya dage ya zauna kan kujerun malamai ya ce shi ma malami ne, ya ta ƙaryata abubuwan da suke na cikin ilimi bayyanannu ga zun bai sani ba. Abin da duk baka sani ba, baka san shi ba. Abin da baka san shi ba, in ka yi magana cikin sa sai ka yi maganan hauka, duk baka san abin da zaka faɗa ba. Saboda haka ne hatsari ne irin jahilan nan da suke zaunawa akan kujerun malamai, ba su yi karatu ba, sanin Alkur'ani ba haddace shi ba, ba sanin hadisi ba haddace ba. Iyaka an koya maka hadisai wanda suke sai ka ji suna maganan da bai kamata ba. Idan mutum malami zai yi hujja, bai kamata ya yi hujja da wani abun da zai taɓa martaban manzon Allah ba. Wai annabi ma da kansa an ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Annabi da kansa an ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Wannan ai ba annabi ake nufi ba, al'ummar manzon Allah ake nufi, ake gaya kowane mutum, wallahi in kai tsafi ka haɗa wa Allah wani abu, duk abin da ka aikata Allah zai rushe shi. Amma kawo maganar da hujja da manzon Allah, wannan rashin ladabi ne. La in ashrakta la yahbatanna amaluka, kai hujja da shi akan cewa mutane in sun yi shirku Allah zai rushe a abin su. Ya kamata a gane martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan irin mutane ba san martaban manzon Allah ba, sai ka ji suna cewa antum a'lamu umuri duniyakum. Wai annabi bai san harkar duniya ba, sai jahilai ne suka san harkar duniya. Wai antum a'lamu bi umuri duniyakum. Wata rana ne a kilili a Madina, annabi ya tambaye su me amfanin sa, suka ce ai idan ba a yayyafa ba ƴaƴan dabino ba sa yin kyau. Sai ce aha, a bari kowa yayyafa ba. To da ba yayyafa ba sai ya zama ba su yi kyau ba. Sai suka ce manzo Allah, dama mun ce maka in ba a sa kililin ba za su yi kyau. Ce to ku ga sai sanin lamarin duniya ku. Manzo Allah na so ya tada mutane akan al'adunsu ne, ya komar da su akan tauhidi. Yana so ya tada mutane akan al'adunsu, ya komar da su kan tauhidi. Kowane abu Allah ne yake yin sa. In Allah ya ga dama yayi, in bai ga dama baya yi. Wai amma cewa annabi bai san harkar duniya ba, wanda aka ce masa aka bashi wani littafi da yake ce ma farratna fil kitabi shay, ba abin da muka rage wanda muka kawo cikin wannan littafi ba. Amma wane ne yake fassara littafin? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da wannan littafi don kai mutane bayanin abin da muka saukar musu da shi. Shine annabi bai san harkar duniya ba? To a ina zai wa'azin ba a duniya ba? A ina zai koya mutane addinin ba a duniya ba? A lahira zai koya mutane addini? A lahira zai fassara mutane Qur'ani? Annabi Allah ya sanar da shi ulumal awwalina wal akhirin wa zadahu ilman. Allah ya sanar da shi ilmomin da aka yi na zamanin da, ya sanar da shi ilmomin da za su zo nan gaba, ya sanar da shi ilmomin da ke tsakanin gaba da baya din, kuma ya ƙara masa ilimin da baya ba su da shi, gaba ba su da shi, wannan ma ba su da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne. A ce wace wato nasara ya fi annabi ilimi kenan, tunda yake ya san harkar duniya, amma wai annabi bai san harkar duniya ba. To wane ne zai fassara ni Qur'ani ba annabi ba? Wallahi mutane ya kamata su ganin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa antum a'lamu umuri dunyakum. Wai duk al'amarin duniya, mutanen duniya su suka fi annabi sanin al'amuran duniya. Annabi na koya mutane ne dora su akan tauhidi, kar su tabbata akan al'adu da wani abu.